Shiryen fara zanga-zanga a Najeriya, mutane da dama na ta bayyana ra'ayoyinsu. Wannan ne ya sa muka samu tattaunawa da ɗaya daga cikin kakakin ƙungiyar kasuwar Singa dangane da bayanin da yawa al'ummar jihar Kano, da ma mai sharhin al'amuran yau da kullum Abdulsalam Kani, wanda ya bayyana mana ra'ayinsa dangane da wannan zanga-zanga da matakan da gwamnati ya kamata ɗauka domin a samu sauƙi. Babu shakka wannan zanga-zanga ta ɗauki hankali a Najeriya. Yanzu haka da al'umma sun zira ido su ga me zai faru a gobe dangane da wannan zanga-zanga.
Lafiya ya fi zama ɗan sarki. Mu sani cewa ba mu da inda ya fi Najeriya. Mu sani cewa idan lalle sai an fito an yi zanga-zangar nan, to dan Allah dan Annabi kada a taɓa dukiyar gwamnati, kada a cutar da wani, kada a fasa mutane shagunansu. Kuma yanzu nan inda a ce duk mu aƙilai ne, ko iya haka muka tsaya, saƙonmu ya je inda ya kamata a ce je. Domin sa ni da za ka ce menene ra'ayina, to idan lalle lalle sai an fito gobe, kawai abin da yake gabanmu mu je ofis ɗin gwamna a danƙa masa takarda da adadin buƙatun al'ummar Najeriya a kowace jiha a yi wannan. Sannan shugaban ƙasar Najeriya, ka fito da kanka in an yi tattaki an zo Abuja, ka karɓi wannan takarda, kuma cikin ƙanƙanin lokaci wajibi ya fito ya faɗa wa al'ummar Najeriya zuwa wane lokaci ne. Amma an ce wai ku ci gaba da haƙuri, to mutane suna mutuwa, a ci gaba da haƙuri, wani irin haƙuri ake son al'ummar Najeriya su yi? Na'am.
To alhamdulillahi, muna kira ga al'umma su sani cewa ita wannan kasuwa tamu ta Singa kasuwa ce ta masu ƙananan ƙarfi da masu hali. To amma gaskiya masu ƙananan ƙarfi sun fi yawa. To da haka muna kira da al'umma da a yi abin da ya dace. Kuma alhamdulillah mu ma ta ɓangaren shugabancin kasuwa mun yi bakin ƙoƙarinmu wajen tanadarwa kasuwa tsaro. Insha Allahu babu abin da zai faru.
Eh, gaskiya dai abin da za mu kira ga mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ya kamata ya dubi yadda aka ƙaunace shi a arewacin Najeriya aka zuba mai ruwan ƙuri'a. Ya gane cewa fa Najeriya ƙasa ɗaya ce. Kuma yadda matasan nan muka zo muke shiri mu ci bashi. Insha Allahu in dai bai gyara ba, wallahi buƙatar mu sai ta biya. Domin yana biye wasu ɓata gari 'yan yagari daga arewa suna zuga shi abin da ba shi ba ne shi yake zuwa yake yi wa mutane. Yanzu mai girma shugaban ƙasa, an ka dubi yadda ake mutuwa da yunwa, ai ba sai an ce ka buɗe boda ba, in dai har da tausayi da imani a zukatan ku.
Ku tabbatar da cewa kun aiwatar mana da su in dai har ba su kauce daga kundin tsarin mulkin ƙasar mu ba, saboda mu talakawan ku ne ko muka zaɓe ku, kuma dan muna son ci gaban ku muka zaɓe ku da ci gaban mu gabaki ɗaya. Saboda haka da Allah muna roƙon ku ku amsa mana bukatun. Muna fa cikin wahala da cikin kunci. Bai kamata kana wakiltar jama'a ba suna cikin wahala, suna mutuwa saboda yunwa, a ce baka kula da wannan abun ba, har ta kai ga sai sun fito sun nuna fushin su. Ya kamata ku amfani da wannan damar domin a zauna lafiya.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Karaɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.